Aure ya mutu kuma yakan haifar da matsala. Tsananin zargi shine alamomin zargin su bayyana. Misali, kina ɓoye wayarki ko kina ɓoye hulɗarki da maza, mijinki ya gano, ko shi yana ɓoye hulɗarsa da mata ki gano, ko yana ɓoye miki wasu chatting da yake da wasu mata, ko kuma chatting da yake da wasu maza, ko wasu group da kika shiga ko ya shiga, ko ta mata da yake mu'amala da ita ko mu'amala ba mai kyau ba. To duk sanda ɗaya daga ciki ya gano wannan abin da yake zargi ya tabbata, to yana iya kaiwa ga mutuwa aure. Sannan wani abu ma ba faruwa yake ba, wasuwasi ne a zuciyar matar kawai, sai ta sa wasuwasi ta gina zargi ta tafiya, babu abun kwata-kwata. To shi kuma irin wannan abin da ke kawo shi tuhuma da wasuwasi, wasuwasi ne kawai. Yanzu wancan wanda kullun ya dawo sai matarsa ta shiga ban ɗaki ta ga in zai wanka wani iri zai yi, kaga wannan ai wasuwasi ne kawai, ba wata alama ta gani ba, zargi ne wanda ba shi da tushe. To wannan yana cin abin da yake kawo mutuwa aure mace ta tsananta akan irin wannan ɓangaren. Na'am, sai wace?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ya kasance malam ka gabatar mamu da bayani cewa macen aure idan tana zuwa wurin aiki kar ta riƙa gaisawa da maza. So gaisawa ana nufin kamar ta hannu da hannu ko gaisawa ta assalamu alaikum ina kwanan ku a matsayinsu na abokanan aikinki. Sai kuma malam yaɗa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da cewa mu riƙa yaɗa sallama tsakanin musulmai. To ita macen aure ya kamata ta riƙa yi ma maza haka, kamar irin zaki wuce majalisa zaki wuce kina iya yi musu assalamu alaikum haka, shine tambaya na.
To gaisuwa ta wajen aiki ba mai zurfi ba, assalamu alaikum wa alaikum assalam, wannan babu matsala. Amma idan gaisuwa ta yi tsawo, saboda gaisuwa ita ce miftahul alaka. Suna cewa nazaratun fabtisamatun fa salamun fa kalamun fa mau'idun fa liqa'u. Abin da ke jawo alaka ta zurfi abu shida ne. Na farko kallo, daga nan sai gaisuwa, sai hira, sai kuma dan koma gefe mana, kin ga ta fara zurfi, sai kuma a ina za mu sake haɗuwa, sai a keɓance, daga nan shashshaɗan ya zo. So in gaisuwa ce a fili jama'a da yawa duk a cewa juna salamu alaikum salam, amma kika ware wani mutum na musamman kullum kika zo sai kin je kun gaisa, a kai madan kin yi kyau yau, wallahi ni ma na ga kai kyau, to kin ga wannan ai ba gaisuwa bace ka, amma wannan ai mai gida ya baki ka fito haka, wannan irin kwalliya da kika caba sai kanshi kike, wallahi kai ma kanshi kake, to kin ga wannan abun ai ya wuce gaisuwa ko? To irin wannan ne ba a so. Amma gaisuwa am salamu alaikum ya aiki alhamdulillah to sannunku mun gode, wannan kin ga ai mutunci ne. Amma kada a keɓance wani mutum na musamman a dinga zuwa ofis ɗinsa ana zama ana hira ana faɗan maganganu masu tsawo, to wannan shine matsala. Na'am. Sannan kuma yaɗa sallama wannan shi ma gama gari ne, kowa da kowa za a yi sallama da shi, amma kada a keɓance wani a buɗe alaƙa da shi mai zurfi, wataƙila saboda yana sama da ke ko yana ƙasa yawa. Amma ki zo taro salamu alaikum sannunku ya aiki alhamdulillah, ki wuce gurinki, wannan ba matsala. Amma in kina wannan za a ce kina da girman kai. Idan mace tana ɗan shashan aji a wajen aiki sai a fara tuhumarta da girman kai. In kuma ta ballagazar da kanta su za su ba da shaida ko ba ta da kamun kai.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, ina tambaya akan mace da take da miji, kuma kamar yadda kai bayani abubuwan nan da ake yi na WhatsApp ta kama shi ba ɗaya ba ba biyu ba uku ba, 'yan ture-turen nan duk ana yi mishi hotuna kala-kala ba wanda bata gani ba, kuma har ta kai ga ta nuna mashi an yi faɗa an yi faɗa an je wurin iyaye da an gama, amma dai har yanzu bai bari ba. To tana da laifi in ta haita harkar shi, ma'ana za ta yi mai abinci za ta yi mai komi da biyayya, amma dai sorry to sai kawai dai ba ta ganin darajar shi. Tana da laifi in ta haita harkar shi kawai ta nuna ita ba ruwanta da shi tunda bai jin magana.
To wannan abin sai an zauna an tattauna me yake jawo yake haka. Wataƙila abin yana da alaƙa da ita bata sani ba. Sai ce gaskiya abin da ya sa na farko ta hana nin ƙara aure. Na biyu ita kuma tana da matsaloli yanzu wanda bana jin daɗin mu'amala aure da ita. Sannan na uku kuma ni ina da sha'awa mai ƙarfi wanda ba zai sa in zauna da ita ita kaɗai ba. Ko wataƙila ma tana da ciwo ko wani nau'in abu. Sai dai ya faɗi wani abu wanda ya zama shari'a ta yadda. Kin ga a nan dole a duba. A sai aka ga kawai duk ba haka ba ne, kawai fasikanci ne a ransa.
To kaga lokacin da mutum yake fasikanci, mace tana da hanyoyi guda uku. Hanyoyi na farko shine ta gaya wa waliyanta a zo a zauna da shi akan ya daina. Hanya ta biyu shine ta nemi su rabu. Hanya ta uku, ta yanke alaƙa aure da shi tana zargin yana neman mata, sai an je an masa test, kuma ya mata alƙawari ba zai sake ba. Duk wannan hanyoyi ne da mace za ta iya ɗauka domin ta horar da mijinta ta raba shi da matan banza. Sannan kuma ta duba ta ga wai me ma yake sa yake neman mata a waje, ko daga ni ne ni ce na kasa. Wataƙila ba ya samun maganganu masu daɗi daga gare ni yadda yake samu daga waje. Wataƙila ba ya samun kwalliya daga gare ni ka yadda yake samu daga waje. Wataƙila ba ya samun abinci mai daɗi daga gare ni yadda yake samu daga waje. Wataƙila ba ya samun sakewa da walwala daga gare ni yadda yake samu daga waje. A'a, kawai ba ma haka ba ne, duk yana samun waɗannan, kawai fasiki ne. Shi ko fasiki in zai auri matan duniyan nan kaf, in akwai ragowar ɗaya hankalinsa yana kan wacce bai aura ba. Da ko ta gaya min ta ce, malam, mijinmu matansa huɗu, kuma hudun nan kowace shi yake zuwa ya zaɓo da kansa, ba wacce aka yi masa dole. Sai ya ji mace ta shahara ko da kyau ko da kuɗi ko da asali ya je ya auro ta. Amma muka kama shi da ƴan wanke-wanken mu. Ƴan wanke-wanken nan ƙazama ce, duk ta girme mu ma, wata ma ta haifi matan nasa daga ciki, amma suka kama shi da ita. Nace kun san dalili? Shi mutumin da ya fara rayuwarsa da fasikanci, matan aure ba sa wadatar da shi. Ko zai auri dubu wallahi sai yayi. To da rayuwarsa da fasikanci ta fara. To duk matar da ta auri fasiki fa sai dai ta yi haƙuri. Kuma abin da ke kawo mata idan su ya rufe su auri fasiki, ko dai iyayenta suka kawo ba a yi bincike ba, ko kuma ita ce ta rufe ido tana son sa bata bari an ba da dama an bincika waye ba. Amma wanda ya fara rayuwar fasikanci ya san mace kafin ya aure, ko ta san namiji kafin ta yi aure, waɗannan aure baya dakatar da su in ba shirya Allah ba. Saboda haka sai dai mace kawai ta auri fasiki ta yi haƙuri kawai. Amma in ta ce za ta yanke ta daina bashi damarsa, to ai kamar ta ƙara bashi dama ya ci gaba da fasikancin ne. To da haka ƙara ta raba auren. In dai har ta san za ta ƙaurace masa gaba ɗaya, domin zai ƙara samun dama, yanzu zai kafa hujja. Inda yana ya ɓoye zai ai ba ruwanta da ni, shi yasa nake fita waje. Da kin ga an ƙara wa barna dawaki, kuma an ƙara wa wato wuta makamashi. Na'am. Uku.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, ka ba da ka ce wani ka ba shi shawara cewa ya raba 'ya'yansa gado. To shin ya halatta kafin mutum ya mutu ya raba gadon nan?
Ƙwarai, ƙwarai. Ba a yi muku wannan course ɗin ko ba nan jami'a kake ba? Alƙalam University. Ya kamata akwai course na aure. To da wani course. Duk waɗannan matsalolin a warware su. Akwai wannan mutum zai iya raba gado, sai dai kawai inda malamai suka yi saɓani, in za ka raba gadon ka kafin ka mutu, za ka raba ne biyu ga maza ɗaya ga mata, ko za ka raba daidai? A nan kawai aka yi saɓani, amma duk an yi ittifaƙi cewa ya halatta mutum ya raba dukiyarsa kafin ya mutu, musamman in ya san za a yi tashin hankali bayan rasuwarsa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, tambaya ta ita ce dangane da tambayar da wannan matan ta yi. An ba ta ansa ɗaya, ba a ba ta ta biyu ba.
Wace ce ta biyu?
Magana da ta ce in ta zo ta tadda mutane akan layi suna zama, za ta iya yi musu sallama ko ba za ta yi musu ba? Shine amsar da nake so.
A karama kalla an ba da amsa. Aka ce za ta ɗaga hannu ta yi musallama gaba ɗayansu ba tare da ta ware wani guda ɗaya da shi kaɗai suke gaisawa da shi ba. Wannan guda ɗayan shi ake tsoron ko ba iya gaisuwar bace, ko alaƙar soyayya ta shiga tsakaninsu, kuma gashi tana da aure. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, tambaya ta nan ita ce shine mutumin mace ko namiji wanda Allah ya halitta da tsananin kishi, shin me ya kamata ya yi? Akwai wata addu'a ne zai ringa karanta ta sauƙaƙa mishi ko babu?
Wallahi na yi ta neman addu'an nan, har yanzu ban samo ta ba. Wato da aka zo a hadisi na Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ma Nana Ummu Salama addu'a akan Allah ya rage mata kishi, to sai ne ta nemo ma in ga wace irin addu'a yayi shi. To har yanzu ban ga hadisin da ya rawaito irin kalar addu'ar da Annabi ya ba. Amma Annabi ya ce akwai addu'ar da zai ma Nana Ummu Salama kishin ta ya daidaita. Don ni kawai abin da nake ba mutane, mutum kawai in ya tashi ya shafi'i da wuturi lokacin da ake amsan addu'a, mutum ya san yana da wannan tsananin, kawai ɗaga hannu ya gaya wa Allah, Allah ina da tsananin kishi kuma yana damuna, ya hana ni in ji daɗi ni in bar abokin zama na ya ji daɗi. Allah ka sassaita mun shi gwargwadon yadda za ka yarda da abin da zan yi. Kawai mutum ya gaya Allah abin ƙwararra kawai.
Ba sai ka ɗauko ta siga addu'a ba. Allah, na yi kamun kafa da sunayenka masu girma da sufofinka maɗaukaka da duk abin da ake roƙonka da shi ka amsa, wanda na sani da wanda ban sani ba. Allah, ina da tsananin kishi, wannan abin yana damuna ni kaina, yana damun abokan zamana. Allah, ina roƙonka daidaita min kishin nan, zan yi abin da ba za ka yi fushi da shi ba, na yi abin da ka yarda da shi a cikin kishi. In kana ta gaya wa Allah wannan, ga azumi ya taho, ka yi da sahur, ka yi buɗe baki, ka yi sahur, ka yi buɗe baki, aƙalla ka gaya Allah so 60 fa. An ba amshi na yau ba, za a amshi na gobe. Kuma abin da kake roƙon ba wani abu ne da zaka cutar da wani ba, kai ma ko ba cutuwa kake da shi kake neman magani. To ina ga Allah zai amsa maka insha Allah.
Assalamu alaikum.
Kuma salam.
Malam, yana da tambaya. Ya halatta namiji idan zai ƙara aure ya ɓoye ma matar shi ta gida cewa zai ƙara aure?
Ya dangana ga irin matar. A kowace za a yi tashin hankali. Akwai wani da ya ce min zai aure, ice amma matarsa bala'iya ce, in ya faɗa wallahi sai abin da ya gani. Sai na ce ka biya mata maka. Me take so a duniya? Ya ce so take ta je maka. Na ce to biya mata maka. Idan kuka tafi maka, kuna makan sai ka turo nan kuma a ɗaura aure. Sai an gama ɗawafi, an gama sa'ayi, an yi komai, kun koma hotel, ka siyo mata mara'i mai sanyi, ka je ka siyo da jaja, ka haɗa da tufa, sai ta gama jin daɗi sai ka ce mata ainihin wato alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, Allahumma salli ala Muhammad wa Allah ya miki albarka da ƴaƴanki da zuriyarki da waye da waye duka duk komai. Kuma alhamdulillah ga mu a gari mai tsarki, a ƙasa mai tsarki. Nace ka ƙara duk abin da ka san zaka ƙara. Sai ka ce to kin san kaddara in ta zo ita ba yadda za a yi ne, haka Allah yake kaddarawa. Tsawon mata sun yi imani da kaddara sosai, ce komai kaddara ne. Wallahi wani abu ne ya faru, amma dai ni kaina abin kawai zuwa mun yi. To shine dai nake so in gaya miki wato, amma dai abin da nauyi, amma dai na san ki da haƙuri, na san ki da juriya, mutuniyar kirki ce ke. Wato ainihin kai aure na ƙara. Ka ce aure na ƙara. Na ce ka yi dabararka. Ko kun san da aka sai da aka yi rigima, wallahi duk shimfiɗar da na yi masa da wanda ya ƙara. Sai ta ce maza ka gama, ni jikina yana ƙirjina yana kumbura, menene kake so ka gaya ma kake taimun wannan yaudarar, kai maza ka gama ka je gurin. Sai ce aure ne. Ta ce ina shi sa ka cuce ni, ka kawo ni maka za ka cuce ni, Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya tsine maka, Allah ya kashe ka, Allah. Na ce dama reaction ɗin ka kawai kai haka, duk ta gama tsine ma da zagi da waye da duk kai haka da kanka. Sai ka gama ka ce Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri. Nace ba sa yi? Wallahi shi dai ya sha wahala a makan nan, amma wallahi muna waya da shi kafin a gama hajin nan ta ware. Ba a sake samun matsala ba sai da ta dawo ta ga amaryar kuma. Amma a can dai kafin su dawo ta karɓa, an je an yi ɗawafi tare, an sha Zamzam, an bi su dai sallah, an komai. Abin ya wuce, sai da aka zo gida aka ɗan sake ɗan wani ɗan abu kaɗan kaɗan, amma dai abin ya wuce. Yasa na ce muku, duk wanda ya tambaye ni ya ce ya ake gaya wa mace in za a ƙara aure, sai in ce wallahi ban sani ba. Dan na dudduba in ga wani abu rubutacce ban gani ba. So matan ne iri-iri, mazan ma iri-iri, kowa akwai nasa dabarun. Watan kuma sai an yi tashin hankali, sai an yi gobara a gidan, sai an tada hankali tukunna kafin ta karɓa. Yanzu shi wannan wani daga wata jiha da yamma yake cewa ya aure amma mata ta tada hankali. Na ce ka lallashe ta, ya ce kuɗi ma ya jefa mata ta watso, ya sai mata gwal ta tsintsinka ta wurga masa, mayaudarin banza waye waye, ta bala'i. Ta ce ita tafiya za ta yi. Na ce me ta ce? Ita tafiya ta ce to kakka ce kar ta tafi, ƙyale ta ta tafi. In ta tafi ta ƙara ma lokaci kai da amaryarka. Ta yi fushi ta tafi. Na ce kakka kira ta, kakka yi mata waya, amma in ta bugo ka ɗauka. Sannan kakka bari baka tura mata kuɗi ba. Duk zaman da za ta yi a gidansu kakka bari ba ta da kuɗi a hannu. Amma kakka kira ta, kakka yi mata test. Na ce in wani abu ya biyo baya ka sanar da ni. Aka yi wata ɗaya shi da amaryarsa malam suka yi honeymoon.
Aka ƙara two holy moon, aka three holy moon, sai ga ta nan ta bugo waya. Alo, ya ɗaga, ranke daɗe. Iye, dan ba rashin mutunci ko a bugo min waya ji har ce to Allah baki haƙuri. Dama na ce duk an ta bugo maka waya ka ɗauka, duk abin da ta faɗa kuma hucewa take yi, ka daure. Saboda mace in baka barta ta zazzage ka ta gaya ma maganganu ba ta huce ba. Ko me za ta faɗa kakkatanka, hucewa ƙirjinta ne yake yi, sauka, sauka yake yi. Baka da mutunci, auren ma da aka yi mana kaddara ce, ni ba ma san ka nake ba, ba ma ƙaunar ka nake ba, hatsarin mota ma duk ya haɗa da kai. Duka ce ba komai insha Allah, Allah baki haƙuri, Allah ya ci zuciyarki. Ka barta ta gama duk bala'inta, to sauka take yi. In ta gama kuma sai ta ce to, da ta gama sai ta ce to yaushe zaka zo? Sai ce ai ranke daɗe, ko yanzu kika ce in zo a hanya nake, ko yanzu kika ce in taho, tahowa zan yi. Ya buga mu muka ta dariya ni da shi, ce kai malam ka san kan tsiya? Na ce na san kan alheri ne. Na ce ba kan tsiya na sani ba, kan na ce yanzu ba gashi na kashe ma wuta ba. Na ce shirya mata abu ka je ka taro ta, je ka ɗauko ta. Ya tura mata kuɗin kitso da ƙunshi da waye da waye da waye, ta faɗa ai turo mata kaza, ya ce an tura, turo kaza. Duk ta ga ofishinta ta da yanzu an zauna an ci gaba. So wata ma sai an sake ta. Wallahi wata sai da aka sake ta tukunna, sannan daga baya aka dawo da ita. So iri-iri ne, ya dangana ga irin kai fawarka a gidan da fawarta da ƙarfinta da ƙarfinka da yadda ta ja igiyar ka ja, da waye president, waye vice president, waye chairman, waye deputy chairman, waye governor, waye deputy governor a gidan. Ya dangana fawa biyu ce ko fawa ce da fawa mai bin fawa, ko fawa akan fawa, ko fawa daidai da fawa. Duk ya dangana ga irin yadda ka tsara gidan. Sannan me ka saba mata da shi, akan me ka gina ta, duk waɗannan abubuwan su suke leading zuwa ga yadda za ka gaya mata. Amma ba wata hanya ta shari'a. Yanzu wani babban malami ya ga muku sunansa ba, da zai ƙara aure, sai matansa suka ce ashe malam duk karatun nan naka ashe munafiki ne kai. Ya je ga wani abokinsa ya ce malam ka taɓa sani na da munafunci? Ya ce to ni dai malam ban taɓa sanin ka munafiki ba, sai dai ko harkar mata ce wannan kam. Saboda ba wani abu na shi ka yi kafin ka faɗa ai bala'i, ka ɓoye ka yi ka faɗa ai bala'i. Ita ce ɓoye mun yayi baka faɗa ba kenan. Dan ma rashin mutunci tarata fayi fa ya gaya mun, ka faɗa kenan. To kai ku nan fa mata, in aka ce mata sai a ce Allahu a'lamu. Ba wanda ya san kalar ku da kanku sai Allah da ya halicce ku. Kowace da irin nata tsiyar da irin nata alherin. Haka mu ma maza da irin namu tsiyar da irin namu alherin. Kowa akwai nasa matsalar. So sai a yi haƙuri da juna.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Allah saka da alkhairi, Allah mai da malam gidansa lafiya. Malam, tambaya ta kamar lakcarori da ke mu'amala da ɗalibai, wace shawara malam zai ba a lakcarori musamman ma ɗalibai mata? Sannan malam, wajen aure mutum ya raba gida ko ya haɗe su, wani ne daidai? Assalamu alaikum.
To lakcarori gaskiya akwai lacca da ne a jami'ar a Kaduna, akwai wani Profesa Mahadi daga jami'ar Bayero ya ciyaman. A ciki an tattauna ne akan matsalolin da suke faruwa a manyan jami'o'i tsakanin ɗalibai da ɗalibai da malamai da ɗalibai, mazan da matan. Kuma a ciki an kawo misalai da yawa na fyaɗe da aka yi wa mata a cikin makarantu, da kuma wasu lakcarori lalatattu da suke amfani da ƙarfin iliminsu da ƙarfin kujerarsu wajen riƙewa yara maki ko ƙara musu makin domin su lalata da su. Kuma mata da yawa sun zo min ofis, wata tana kuka, wani lakcara sai da ya tuɓe ma ya kwanta tare da ita, sannan ta buga ihu ya ƙyale ta ta fita, kuma tana da aure. Kuma akwai rahoto na BBC da suka kawo ta jami'a ta Lagos, ta jami'a a nan, wanda an ta samun irin waɗannan lalatattu, kowane makarantu akwai su, waɗanda suke amfani da kujerun da gwamnati ta ba su da amanar da aka danka musu na su kula da 'ya'yanmu, su kula da matanmu, suke cin amanarmu. Kuma wannan da ruwan dare ko ina sai ka samu ɗan wake ƙwaya ɗaya da zai ɓata gari. Sannan akwai kuma matan su ma da su ma har ya ba mu wata kisa a jami'ar Lagos da wani a lecturer ya ma wata ɗaliba fyaɗe. Da aka kai shi kotu, alƙali ya tambaye shi ya ce yayi, ka yi fyaɗe? Ce na yi.
Ka san hukuncin wanda ya faɗe ce ya sani, amma yana nema daga alkali ya ba da dama yarinyar nan da Allah ta yo shigar da ta yo lokacin da ya mata fyaɗe ta shigo kotu. Idan alkali ya ganta a yadda take, duk hukuncin da zai masa in ma na kisa ne ya yadda ya masa. Sai aka ce a nemo, alkali ya ce ta ina rigar da kika sa da irin jambakin da kika sa da irin shigar da kika je ofishinsa, ki yi wannan shigar. Wato da ta sa wata riga ta ɗame mamanta, ta shafa wani jambaki, riga iyanan cinya kuma an tsaga ta, leƙawa kawai za ka gano tsaraicinta. Da ta shigo cikin kotu, alƙali ya ganta sai ya ce a kwance shi ya tafi. Wannan ita ce ta ba da dama aka yi mata fyaɗe. Namiji ki shigan masa ofis da wannan shigar, noninanki a waje, kin tsuke jikinki, kin yaga rigarki, kin kuma ɗage ta zuwa cinya, kuma kina rangwada, kuma kin sha kwalliya, kin fesa turare. Ce wannan laifin ta ne. To saboda haka wata laifin matan ne. Sun shigo jami'a, dama da za a shiga jami'a point ɗin dama duk na ƙarya ne. A wajen JAMB da wajen WAEC da wajen NECO dama point ɗin siya aka yi, ba ta da ƙoƙari sai mata point ɗin aka yi. Wacce aka sai mata point ta zo jami'a ta ji ana buga larabci ko ana buga turanci ba ta gane komai, kuma gashi ta shigo. Kaga dole ta sassauta, ta nemi ɗalibin da ya iya ko malamin da ya iya don a rage mata raɗaɗi ta dinga samun point. To a nan ne ake samun matsala. Kun ga ashe kenan sai mun taɓa lakcarorin, sai mun taɓa kuma ɗaliban. Wasu 'yan mata ne, wasu zaurawa ne, wasu matan aure ne, haka su ma kuma lakcarorin. So wannan dole a yi dokoki masu zafi, sannan kuma a sa ƙa'idodi na yadda ya kamata a dinga ta'amuli ko mu'amala tsakanin lakcarori da mata a cikin makaranta. Sannan a sa doka mai tsanani ga wanda aka kama shi ya yaudaru wata, don mafi yawa zinan makaranta ta yaudara ce, ko da a ce yadda ta yi, to amma akwai abin da take so ko abin da take tsoro, tana tsoron ta faɗi, tana son ta ci. Saboda haka an yi amfani da wannan dama, ko a ƙara mata point, ko a ƙara mata maki, ko a ɗauke ta aiki, ko a sassauta mata in tana makara ko ba ta zuwa da wuri, ko kaza ko kaza. Saboda power da lecturori suke da su a cikin makarantu, sai ɗalibai su ba su haɗin kai. Don an samu fasikai sai su lalata 'ya'yan mutane ko matan mutane. To wannan shine in aka yi dokoki, shugaban makaranta ya tsara komai kuma ya sa ido, kuma shi ma ba a ga yana yi ba, to shikenan zaka ga komai ya tafi. Amma da an ga manyan sun lalace, kowa ma sun bashi lasisi, tunda ba za su iya hana abin da suke yi ba. To wannan shine abin da ya shafi lakcarori. Sai me kace na biyu? Raba gida. Asali a raba gida. Duk littattafan da na karanta sun ce a raba gida, ko a raba ɗakuna, ko a raba ɓangare. In gida ɗaya ne, ko ne a mata ɓangarenta daban. In gida biyu ne, ko ce gidanta daban. Shine asali. Kuma wannan shi yake rage raɗaɗin kishi. Ka ku lura da iyayenmu masu haƙuri ne. Iyayenmu ɗaki ɗaya ma aka haɗa su zama suke ba ruwansu. Amma yanzu mun zo zamanin da an karanta fim ɗin soyayya, an ga fim ɗin soyayya, an ga littattafan soyayya, an iya kalmomin soyayya, har application ake da shi da ake tura kalmomin soyayya na Larabci da na Turanci da na Hausa. To a wannan zamanin ba za a irin da ba. Dole mu raba su, mu raba musu gida, mu raba musu guri. In ma gida ɗaya ne, ka yi ƙoƙari ka samar da katanga a tsakiya, ya zama kowace ta mallaki man ɗakinta daban-daban, ɗakinta daban-daban, tsakar gidanta daban-daban. Saboda wata ba za ta dinga ganin wata ba, ba za ta dinga jin ƙanshin wata ba, ba za kuma ta dinga ganin me ake da ɗayar ba. Wannan yana sassauta kishi idan suka zama daban-daban. Yanzu a Sudan da ƙasashen Larabawa, da yake matansu suna da tsananin kishi, sai suka fito da wani aure washi zawajil misiyar. An fara yin sa yanzu a Najeriya. Wato auren a kotu ake yi, matar bata sani ba, ba wanda ya sani a duniya, daga baban yarinyar sai mijin sai alkali sai shaidu mutum biyu, a rubuce ake yinsa a kotu. Sai kai ta wata jiha ya je ya ɓoye ta. Matarsa wannan ba za ta san yana da mata ba sai ranar da ya mutu. Wannan auren na ga malamai da yawa sun halatta shi idan mace tana da tsananin kishi a mata auren ɓoye, a mata ɗaurin ɓoye. Ɗaurin ɓoye kenan yake daɗe.
Ta yawa mijinki baki sani ba yana da mata. Yanzu akwai wata a Sudan ɗin da aka yi wannan, suke ba da a cikin littafin Zawajul Misyar, in ka duba intanet a Zawajul Misyar zaka gani. Wato sai da mijin ya rasu, ta zo tana ta kuka, Allahu yarhamu, Allahu ya gafir lau, haza zaujil gali, haza zauji. Sai ta ga wata mata na haza zauji gali, Allahu yarhamu. Ta ce, ke ya ina mijina kuka ke ba kina yi? Ta ce ni ma mijina ne. Ta ce a gidan uwarwa. Ta ce wallahi mijina ne har da yaya. Ke biki isa ba, ke ma biki isa ba. Sai aka fara kuma daga jana'iza za a tada rigima. Ta ce a kotu aka ɗaura aure na saboda ya san ke mai tsananin kishi ce ba ke yadda ba, shi ko ba zai zina ba. Shine suka je kotu kuma ga shaida ga certificate ɗin auren da kotu ta bayar. Ta ce Allah ya la'ance ka, Allah ya tsine maka, Allah ƙara ma da ka mutu mutumin banza, ashe haka ka ci amana ta, kai aure ban sani ba, ka haifi 'ya'ya. Daga kuka sai ta juya ta dinga la'antarsa. To dai ya more dai, kuma la'antar ba za ta kama shi ba. Ke kika jawo, saboda in an gaya miki tashin hankali za yi. Yanzu wata a ƙasar Kuwait, wato bayan ta kashe mijin sai ta daddatsa shi ta pieces kamar yadda ake dafa nama. Sai ta buga 'yan sanda waya, hello police, ku zo ga ni na kashe mijina a gida mai lamba kaza, ku zo ku tafi da ni a je a kashe ni. Ta ce dama shi nake so ya fara tafiya lahira sai in bi shi, amma wallahi bai isa ya aure ina nan ba. A kowace kuma da mijin ya aure, ta yadda aka yi komai aka yi auren. Ta ce ba komai, kaddara da abin da Allah ya kawo karɓa, ba komai a je ya aure. Da aka yi aure, ranar da amarya ta tare sai ta ga sai kuma wani abu ya zo mata ƙirji, kawai ta tashi tafi gidan. Ta je ta tsaya, ta ce yanzu dan baka da mutunci, eh ka baro ni ka taho nan, wallahi ban yadda ba. Sai an ba ta haƙuri an fitar da ita da waje, sai ta sake ruguwa da gudu ta shigo gidan. Daren nan dai ba kwana kai ana lallashinta kafin ta koma gida. Sai ta koma sai ta sake zurowa da gudu, tana nema ta zare. Sai an mai da ita gida, ba har da yayanta, haba baba, wannan ga masu aiki ga masu gadi. Ta ce to ba kawai ta koma, ta ce wallahi ba isa bai ta rugu. Kai a kishi, wato in Allah haɗa ka da mace mai tsananin kishi, wallahi dai kai ta haƙuri, kuma sanka take, amma abin ne ta an rasa yadda za a ɗan rage shi. To wajen sannan naka ma sai ta ga ƙara ma ta rasa ka gaba ɗaya da a ce wani ya zo ya taɓa ka. Wa atruku hubbaha min ghairi bughdin wa zaka li kasrati shuraka'i fihi. Idza waqa'a zubabu ala ta'amin rafa'atu yadi wa nafsi tashahihi wa tajnibul usud wuruda ma'in idza ra'atil kilaba walagna fihi. Wani miji ne ce wa atruku hubbaha, na daina ƙaunar matata kwata-kwata, min gairi bugudin, amma wallahi ba wakinta nake ba. Wa zaka li kasarati shuraka'i fihi, saboda na ga tana son wani, ni sai na ƙyale ma wancan, bana son tarayya. Yace wa tajnibul usud wuruda ma'in, ai haka nan zaki baya zuwa ruwa in ya ga kare yayi lallage a ciki. To haka ne ya ce idan kuda ya sauka akan abinci, ko ina son abincin sai in tashi in bar shi. Wani shi akwai fa Abdullahi bin Umar, matarsa ta yi haka tufa ta gatsa sai ta ba almajiri, ya je ta kwakwarfa mata mari. Kai kuma almajiri da aka baka sai ka juya inda amarya ta sa hannu ka baki kai baka sa akan wanda ya dinga kwakwarfa mata mari. Babban sahabi ne fa, kawai ta ci tufa ta ba almajiri, ya ga almajirin ya sa bakinsa daidai inda ya dinga kwarfa mata mari. Kishi. Saboda haka abu ne wallahi mai wahala, amma dai wannan zaman ina ga mabuɗi ne. Za a ci gaba da tattaunawa da faɗaɗa abin, a yi rubuce-rubuce, a zauna a tattauna, a ga hanyoyin da za a bi a daidaita kishi. Ba zai daidaitu na kowa da kowa ba, amma dai a daidaita na mafi yawa. Wasu haka Allah ya halicce su, su ma abin yana damun su, suna son su rage, amma ya ƙi raguwa. Haka Allah ya halicce su masu zurfin kishi. Nana Aisha ce ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ma Nana Hafsa matakala za ta taka ta hau doki. Da ta gani sai ta tafi ta sa kafarta a cikin rami. Ta ce Allah ka turo maciji ko kuna masu cije ni in mutu. Allah ka turo maciji ko kuna masu kashe ni. Ce saboda mai uwar mu'mina ta ce gani na yi manzon Allah ya haka da cinye abin nan ɗinsa na Hafsa ta taka ta hau kan raƙumi. Wannan abin da na gani kishi sai ya kashe ni.
Halitta ne. Amma kun ga ita ce fa mai ma dan dama dama, mai fa dama daman kenan. Annabi ya aure ta, ice ke kin ga amaryata, ta ce ba yahudiyar da ka auro, wai ina na Safiya ce ba yahudiya. Kuma an turo da abinci, ta yi haka ta bige abincin ya zube. Annabi ya tashi yana tattara abincin yana dariya, ya ce wa Anas, uwarku tana da kishi, ta fasa kwanan amarya sai ta biya kwano, abinci kam nawa ne ya zube, amma sai ta biya kwanan da ta fasa. Ta yi ta ɗauko kwanan ta kawo. Annabi ya tashi da daddare sa kayansa zai fita ya tafi makabarta, sai ta ma sa kayanta ta bi shi ko ina za shi. Ba fa za a yadda da kai ba kara makalla duk karatunka. Inda kana ta bi shi tana san da tsaf tsaf, ta ga ya wuce gidajen matan ya tafi makabarta, sai hankalinta ya kwanta. Da ya gama sai ya dawo, sai ta biyo gudu ta shiga gida ta kwanta, sai ya zo ɗora hannu a ƙirjinta ya ji tana ta numfashi, ya ce tashi, me ya faru? Ki gaya min ko Allah ya gaya min. Ta ce wallahi ka sani ne, wato da na ga ka tashi a hankali, ka zura takalmanka a hankali, ka buɗe ƙofa a hankali, ka rufe ƙofa a hankali, sai wani abu ya faɗo min cewa ko wani gurin zaka, wallahi sa na biyo ka. Ce yanzu ke Aisha kina ga Allah zai cuce ki da manzansa? To abin da ya faru, Jibrilu ne ya zo ya ce Allah ya ce in tashi in je makabarta in nema wa sahabban da suka rasu gafara Allah. Shi ne na tashi na je na nema musu gafara. Ta ce ai na gani har makabartar na bi ka. Da dare akwai lokacin da ya fita ya je wani sulhu, da ya dawo sai Hafsa ta ki buɗe ƙofa, ya buga ya buga ya buga ta ki buɗewa, sai ya gaya mata daga inda yake. Yace sulhu na je, ta ce ya rantse. So ai zama da iyali shi ko annabi ne kai, ko malami ne kai, ko wali ne kai, su mata kawai su dai abin da suka gani na reality da shi suke aiki a babun kishi. A babun kishi suna da zafi, ko matan waye. Yanzu Annabi Ibrahim matarsa mai tace da ya auro Sara yake aure, sai ya auro Hajara. Da Hajara ta haihu ya suka yi? Ca ta ba na son ganin ta, ka ɗauke ta ita ɗanta su bar gurin nan. Haka Annabi Ibrahim ya ɗauki Sara ya dinga tafiya tun daga Sham. Hajara ya ɗauki Hajara ya dinga tafiya sai ya kai ta Bakka cikin duwatsu lokacin Makka ba kowa. Ya je mata bukka ya aje ta, zai juya ta ce ya ka banna a daji? Ya shiru. Ta ce ko Allah ya ce ka kani nan? Ya ce eh. Ta ce to Allah ba zai tozarta mu ba. To shi ne dalilin kafuwar garin Makka. Kishi ya kafa garin. Kishi aka kawo gurin ta kafa Makka. In kika faɗi haka duk malamin tarihi da kika gaya haka kin ci ko a makaranta aka tambaye ki ya aka garin Makka ya kafu, ki ce asalinsa kishi ne. Saratu ce ta koro Hajara aka kawo ta kafa gurin ita da ɗanta Isma'ila. Kin ci za a sa miki 100% kin ci. To suna kun ga ashe abin wai akwai shi a tarihi, akwai shi a ko'ina. Saboda haka sai dai mu ta addu'a masu tsananin Allah ya rage musu, wanda ko ba su da shi kwata-kwata, wanda za a ce ka ba da aron matarka a rawa da ita. Wani ya zo ya ce halo, da Allah rawa nake ko za ka ban aron hajiya? Ce a bismillah hajiya tashi mana. Ya ce to tashi, sai a rawar ringin da ita a jijjiwa ta ka a jijjiwa ta. Sorry na fa gode da Allah, minti 5 ya bani hajiya muka yi rawa, na fa gode. Kaga wannan shi ko babu kishin gaba ɗaya. Ko kuma kaga yakka da katti sun rakota, halo baba lafiya lau, baba za ka fita ne? To da Allah akwai wasu abin nan za mu dan ci abinci ne da ƙawayena da abokaina ma fito. To ba komai yata sai kun fito. Sai ta shiga ɗaki bedroom ita da saurayinta da suke za su yi wani discussion, akwai wani abin nan da aka ba su, wani mai ake kiransa assignment da aka ba su za su yi a ɗakinta na bedroom. Kuma ba ka ce okay to ba komai kun san ko ba abin nan, ko kuna buƙatar a kawo muku abinci ne ma? Ko akwai uban fa da yake haka. Akwai wanda ma wani ya zo wasu na zance, wai uban ya ce to ai kuna zance a nan sai a yi ta damun ku, ku shiga bedroom ɗina mana, in kun gama ka fita shikenan ku kunna AC, in ji uban fa. Ya ce uwa ke kuma ke musu abinci mana a kai musu. Aka ce an kai musu, ya ce to ba ku buƙatar komai, ya ce to shikenan ni zan hau sama. To baba sai da safe, to baba da safe. Irin wannan kuma kaga ba kishin gaba ɗaya. Ka bar ƙato da ‘yarka ka hau sama. Sama ka yi me? Ka zo ka zauna a zancen da kai. In sun gama ya fita ka kulle gidanka.
In wasu ba su da kishi, to rashin kishin gaba ɗaya illa ne, in ya yawa illa ne. Shine matsalar. Muna fata shine ƙarshe ko? Sai addu'a, muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi. Ciyaman, zuwa gare ka.